Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Kamar yadda Hausawa kan ce, dukkan abin da ya koro zomo har ya faɗa wuta, to mai yiwuwa abin nan ya fi wutar zafi. A yau Litinin 8 ga watan Yuli na shekara ta 2024, da sanyin safiya wani mutum mai matsakaicin shekaru ya haye saman dogon karfen nan na gidan rediyon mu, wato Aso Radio da Talabijin, da ke saman dutsen Katamfe, birnin tarayya Abuja. Kafin mutumin ya ɗane saman dogon karfen, ya rubuta wata takarda wadda ya ajiye, inda ya barazana cewa to wallahi zai faɗo ya kashe kansa matuƙar gwamnatin tarayya bata dawo da biyan tallafin man fetur kuma ta kawo ƙarshen matsin rayuwa da ake fuskanta a ƙasar nan ba. Shi dai wannan mutum mai suna Shu'aibu Alhaji Yusuf, ɗan Maidugurin jihar Borno, ya yi bayani a cikin wasiƙar tasa inda ya zano waɗansu buƙatu guda tara waɗanda ya ce yana so lallai gwamnatin tarayya ta aiwatar da su, waɗanda suka haɗar da kawo ƙarshen matsalolin tsaro a yankin arewa maso gabas da arewa maso yamma. Malam Shu'aibu na Borno ya ce a madadin 'yan Najeriya yana buƙatar gwamnati ta dawo da biyan tallafin man fetur, ta kuma ayyana dokar ta ɓaci a jihohin Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina, Kaduna, Niger da Borno dangane da matsalar tsaro. Kuma lallai gwamnatin ta tabbatar da cewa ta ɗauki mataki cikin gaggawa a waɗannan jihohi da ya zano. Gogan naka ya ce waɗannan su ne manyan matsalolin 'yan Najeriya, kuma a shirye yake da ya sadaukar da rayuwarsa domin gwamnati ta samar da mafita akan waɗannan al'amura. To bayan samun wannan labari, muƙaddashiyar darakta janar ta sashen bayar da agajin gaggawa na birnin tarayya Abuja, Mrs. Florence, wadda ta zo gidan radiyon na ASO, ta lallashi mutumin, inda daga bisani ya sauko. To daman Hausawa kan ce inda ranka zaka ga abubuwa iri-iri a rayuwa.
Ka da kuɗin makaranta ne ko yaya?
A'a, ba haka ba ne.
Amma kana so ka ci gaba da karatu?
Ina son ci gaba.
Muka sa ka a makaranta, za ka je makaranta? Yanzu ka shirya za ka ba gwamnati shawara. Kana da abubuwa a kai shawara da kake gani zai taimaka a kan insecurity a Nigeria da basu matsalolika na makaranta? Kana da shawaran da zaka ba gwamnati akan rashin abinci a Nigeria? So he is ready to give ideas.
Thank you.
No, let him eat before you go with him.
Yes.
I want to complete my work, sir. We are the first responders, sir.
No problem.
Yeah.
Where do you have food here?
Mr. Harrison.
Yes, ma'am.
Can I take you to just a few of you to a space and I'll make sure I arrange it.
Good, good, perfect, perfect.
So, we go and do our
Kí yẹn fi láṣọ lẹ̀ ní.
Kunu